Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Idan Ka Ji, wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Dago da idanuna da suka rine da hawaye na yi na zuba su a kansa kafin cikin muryar kuka na ce, menene ya saka bayan shiga tsakanina da ita da kai har da tsanata ka dasa a cikin zuciyarta? Ƙasa ya yi da kansa, wanda san ban san dalilinsa na yin haka ba, amma ya ɗauki lokaci mai tsawo a haka kafin kuma ya ɗago kansa, wanda ko shakka ba na yi, karan farko da na hango nadama a cikin ƙwayar idanunsa, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, ina cike da kewarki da kuma begen ranar da zan ganki, amma abin ya ci tura. Soyayyar da nake yi miki ce ta rufe min idanu har nake jin haushin rashin ki a kusa da ni. Sai na yi amfani da wannan damar bayan cutar da rayuwarki da na yi a baya wajen dasa wutar ƙiyayyarki a cikin zuciyarta. A halin yanzu kuma sam na san abin da na yi bai dace ba, amma na yi miki alƙawarin gyara abin da na lalata da kaina. Yana gama faɗa sai ya miƙe ya fita daga ɗakin. Babu kalmar da na iya furtawa, kawai dai na koma na kwanta akan kujera ina mai ci gaba da rera kukana. Samir yana barin ɗakin bai zame ko ina ba sai ɗakin Ummu. Yana shiga ta taso ta rungume shi tana mai fashewa da kuka. A hankali ya riƙa bubbuga bayanta har ta yi shiru. Sai ya kama hannunta ya ce, zo mu je. Bata yi magana ba ta biyo bayansa, amma ganin ya nufi ɓangaren Queen da ita sai kawai ta turje tare da cewa ba zan ƙara sanya ƙafata a wannan ɓangaren ba, domin ko inuwa bana ƙaunar haɗawa da ita. Jin kalaman nata ya tabbatar masa da sai an kai ruwa rana kafin komai ya daidaita. Amma sanin duka laifinsa ne, kuma a halin da ya baro Queen ɗin sai yake jin ko barci ba zai iya yi ba a wannan daren. Ya ce zo mu je, na yi miki alƙawarin abu mai muhimmanci ne zai kai mu. Yana gama faɗa ya kuma jan hannunta ta yanda ba za ta iya tarje masa ba. Har tsakiyar falon suka je kafin ya yi mata masauki a kusa da kafafun Queen ɗin. Ya fara magana da cewa tabbas ni na lalata komai. Ban sani ba ko tunaninki da kwakwalwarki za su iya fahimtar abin da zan faɗa a yanzu. Amma ina so ki sani dukkan abin da ya faru babu laifin Queen ko kaɗan a ciki, duk laifina ne. Sai kuma ya fara yi mata bayanin dukkan abin da ya faru, amma ta yadda kwakwalwarta ta yara za ta fahimta ba tare da ya shiga can cikin labarin ba. Ina daga kwance na riƙa jin abin da yake faɗa wa ‘yarsa. Sosai na ji abin da ya faru ya kuma dukana, domin kashi 50 na cikin labarin da ya bata duk ban san da su ba, ciki kuwa har da sanadin mutuwar Habibti. Kukana ne ya ƙaru, sai dai ban kai ga wani yunƙuri ba, naga Ummu ta miƙe ta bar ɗakin. Shi kuwa idanunsa sun kaɗa sun yi jajir tsabar ɓacin ran da yake ciki, wanda san ba zan iya faɗin takamaimai abin da ya wanzar masa da shi ba. Sai na ji muryarsa yana faɗin, na cutar da ke a baya, amma na san bakina ba shi da girman da zai iya furta kalmar haƙuri a gare ki. Sai dai abin da ya faru ya riga da ya faru, babu wanda zai iya mayar da hannun agogo baya. Yana gama faɗi ya bar ɗakin. Ni kuwa ci gaba na da rera kukana, wanda san babu wanda zai ce na yi shiru ko haƙuri. A cikin wannan yanayin ne kuma kewa da soyayyar Habib suka ƙara da suwa a cikin zuciyata. Da ƙyar na iya tashi na shiga wanka. Sai da muka shafe sati ɗaya Ummu bata yi wa kowa da ke cikin gidan nan magana ba, har da Salma kuwa da Mardiya. Duk da yadda abin ya dame ni, amma a dole na zuba mata idanu domin ina son na bata damar da za ta haɗiye labarin da ta ji daga bakin mutumin da take ganin kaf duniya babu wanda ya kai shi faɗar gaskiya. Zaune muke a dining muna cin abinci sai ga Samir ɗin ya ƙaraso kusa da ita, ya miƙa mata wata leda. Sai ta ƙare masa kallo kafin ta yi jifa da ledar tare da daka masa tsawa. Raina ne ya ɓaci, san ban san lokacin da na daka mata wata gigitacciyar tsawa ba, wadda ta yi sanadiyar ta saki cokalin da ke hannunta. Na ce dan ubanki je ki ɗauko ledar can. San ban yi tunanin za ta yi abin da na sanya ta ba, amma sai na ga ta ɗauko ledar ta dawo ta tsaya ƙiƙam. Na kuma cewa ki ba shi haƙuri tunda ba sa'an uwarki ba ne shi ɗin. Idanunta sun ciko da hawaye ta ce ka yi haƙuri daɗi. Tana gama faɗa ta juya da niyyar barin wajen. Na kuma kiran sunanta sai ta tsaya na ce dawo ki ci abinci. A dole ta dawo ta zauna sai da muka fara cin abincin kafin na kira sunanta cikin wata irin murya mai kama da gargaɗi. Ta ɗago idanunta ta zuba min su. Na ce a gidan nan babu wanda yake sa'anki. Don haka daga yau ina so ki girmama kowa gwargwadon ikonki. Kuma daga yau kar na kuskura na ƙara jin kin yi wa wani tsawa, ballantana mahaifinki. Sai ta gyaɗa kai kafin kuma ta ci gaba da cin abincin nata. Bayan mun gama na miƙe tare da faɗin sai da safe na bar falon. Sosai Samir ya ji daɗin abin da Queen ɗin ta yi, domin a wasu lokutan yakan ga abin da Ummu take yi ya wuce makaɗi da rawa, amma soyayyar da yake yi mata san ba ta bari ya ga laifinta. Sai bayan ta gama cin abinci ta buɗe ledar, jakar da ta saka ya yi mata oda ce. Ai da gudu ta nufe shi ta faɗa kan kafaɗarsa tana farta na gode sosai daɗi, kuma ka yi haƙuri ba zan sake yi maka tsawa ba. Murmushin jin daɗi ya yi ganin ta yi farin ciki sosai. Ko kallon wajen da Salma take ta cika tana batsewa babu wanda ya yi a cikinsu. Wannan ne ya saka ta miƙe ta nufi ɗakin ta cike da ɓacin rai. Ita kuwa Ummu jakar ta ɗauka da gudu ta nufi ɓangaren Queen. Ina zaune ta shigo da jakarta a hannu.
A nan take na gane jakar da na yi tallace ba a wani ɗauki lokaci sosai ba. Ƙarasawa ta yi kusa da ni tana haɗa kalmomi ta ce, "Momi, kalli jakar da Daddy ya siyo min." Karɓa na yi ina dubawa sosai, na ji daɗin kirana da momi da ta yi. Sai kawai na manta da fushin da nake yi da ita na ce, "Kai, masha Allah. Lallai Daddy ya yi ƙoƙari. Za ki bani aro idan zan je unguwa ko?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ke da ba kya zuwa ko ina shine za ki ce na baki aro?" Dariya na yi na ce, "Ina zuwa mana. Kawai dai lokacin da nake tafiya kina makaranta ne." Sai ta ce, "To yaushe za ki je da ni?" Shiru na yi kafin na ce, "Ki je ki tambayi daddyn ki, idan ya amince sai mu je." Ai kuwa da gudu ta bar ɗakin, can sai ga ta nan ta dawo ta ce, "Daddy ya ce ai yanzu rana ta yi, sai dai mu bari gobe mu je." Yadda kai na yi na ce, "To shikenan, Allah ya kai mu goben." Wani irin kunci yake ji ya rufe shi domin san bai yi tunanin abin da Queen ɗin ta yi zai faru ba, domin sosai ya ji daɗin abin da ta yi na tsawatarwa da Ummu da ta yi. Haka yake jin babu daɗi sam abubuwan da ya aikata mata a baya. Yana zaune a cikin tunani sai ga Salma ta shigo ɗakin. Da kallo ya bi ta kafin ta zauna a bakin gado ta ce, "Wai me kake nufi da ni a cikin gidan nan ne?" Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Menene kuma ya faru?" Ta ce, "Idan da ni ce na yi wa ‘yarka wannan tsawar yau da sai na lahira ya fi ni jin daɗi. Amma ita ‘yar gwal ko cikanki baka ce da ita ba." Ta gama magana tana wani kumbura baki tamkar wacce take jira a taɓa ta ta yi masifa. Shi ko gyaɗa kai yayi ya ce, "Idan ta yi mata tsawa ai ita ɗin uwarta ce. Amma kuma ai ni ce na ci kashinta na ci fitsarinta ko? Sanin kin ci kashinta da kuma fitsarin nata wannan ne ya saka nake ɗaga miki ƙafa a gidan nan, ba wai dan ina son ki ba. Ki sani a halin yanzu ita ce zuciyata take so." Idanunta ta ɗaga ta watsa masa wanda suka rine tsabar ɓacin rai ta ce, "Idanuna kake kalla kake faɗa min waɗannan maganganun? Lallai ta asirce ka." Girgiza kai yayi ce, "Zan iya ba da shaida akan bata san hanyar gidan boka ba, kamar yadda a can baya baki sani ba, amma a yanzu na san kin san hanyar da ake bi don zuwa. Ina so na faɗa miki, na rantse da Allah, ko ciwon kai ta yi sai na yi shari'a da ke, kuma kar ki manta yadda nake tafiyar da nawa makircin idan na tashi yansa." Jin haka sai kawai ta miƙe jiki babu ƙwari tana mamakin yadda aka yi ya san da zancen zuwan nata wajen boka. Bayan kuma daga ita sai Biba ne, sai kuma bokan suka san ta je can ɗin. Tana shiga ɗakinta ta zube a bakin gado, duk tashin hankali ya gama bayyana akan fuskarta. Ta ɗauki waya ta aika wa Biba kira. Yanda bugu biyu ta ɗaga, tana ɗaga kiran ita kuwa ta fashe da kuka tana faɗin, sai yaushe ne boka zai gama shirinsa a kanta? Daga can ɓangaren Biba ta ce, "Ki yi haƙuri mana, daɗina da ke kamar zawo kike." Share hawaye ta yi ta ce, "Ba dole na kasa haƙuri ba, dan baki ga yadda ya yi min gatse-gatse ba, duk fa saboda ita." Daga can ɓangaren Biba ta ja ɗan tsaki ta ce, "Ki yi haƙuri na ɗan wani lokaci, dan ina mai tabbatar miki shi ɗin ma zai shigo hannu, yanda sai inda kika nuna masa zai zauna, duk wannan izzar za ta tafi." Farin ciki ne ya mamaye zuciyar Salma, sam ta manta da maganganun Samir ɗin, domin a gurinta dukkan abin da Biba ta faɗa ya gama faruwa. Sai dai kash, ta manta cewa maganar Samir kamar yankan wuƙa take, domin dukkan abin da ya faɗa to magana ta zauna. Washe gari ina saka turaren wuta a ɗakina sai ga Samir ya shigo ɗakin. Wani lamshe idanu ya yi tamkar mai jin barci kafin ya ce, "Wow, gaskiya Queen ke ɗin ta daban ce." Ban ce komai ba domin har lokacin ina jin haushinsa. Zama ya yi a bakin gado ya ce, "Wannan ƙamshin turaren ai sai mutum ya kasa zuwa ofis." Nan ma ban tanka masa ba sai ya ce, "Wai Queen, laifin me na yi miki ne haka?" Na ce, "Don Allah Samir, ka daina damuna da waɗannan maganganun." Ɗage kafaɗa ya ce, "Shikenan, na daina damunki. Dama akan Ummu ne, ta ce da ni za ku je unguwa ko?" A kufule na ce, "To kai kuma menene naka a ciki?" Dan murmushi yayi ya ce, "Saboda kai da kaya duk mallakar wuya ne. Ya zama wajibi in sani. Ina za ku je ne?" Kamar da gatse na ce, "Brazil za mu je, saboda akwai taron da zan halarta." Ga mamaki na sai na ji ya ce, "To ki yi haƙuri zuwa next week, idan suka yi hutu sai ku tafi." Ban taɓa jin daɗin abin da ya faɗi ba tun kafin wannan ƙaddarar ta ratsa tsakaninmu. Sai yau da na ji daɗin wannan maganar tasa sai ya kuma cewa, "Idan suka yi hutu sai ku tafi ko? Amma sati 2 kaɗai na baki." Gyaɗa masa kai na ce, "Hakan ma yayi. Ya isa mai yawon buɗe idanu." Sai ya miƙe ya ce, "Idan kun fita yau kar ku kai magariba." Daga haka ya fice daga ɗakin. Ina ta mamakin wannan halin da ya tsiro da shi yanzu. Wanka ne na shirya kafin na nufi ɗakin Ummu. Na tarar da ita ta gama shirin ta tsaf kafin ta ce, "Momi, yanzu nake cewa zan zo mu tafi inda kika ce za mu je." Da mamaki nake kallon ta kafin na ce, "Amma a daren jiya baki barci ba ko?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Na yi barci mana, irin sosai ɗin nan." Dariya na yi kafin na ce, "Da kuwa kin ga da wani albishiri na zo miki, amma tun da dai na lura zumuɗin naki yayi yawa, kawai shi kenan."
Za ta yi magana na ce kin ga kar ma ki fara. Abin da kawai zai fi ki ja bakin ki ki shiru dan ba faɗa miki zan yi ba. Daga haka muka fice daga gidan. Sanin da na yi a daidai wannan lokacin ba zan tarar da kawu a gida ba ya saka muka nufi kasuwa. Siyayya na yi sosai kafin muka nufi gidan nasa don a yau na shirya zuwa gare su. Ina gama fakin a ƙofar gidan Hajiya tambaye ta ce, "Momi ina ne nan muka zo?" Dafe goshina na yi don a fitowar mu ina ga wannan tambayar ta kusa ta 50 da ta yi min shi. Shi ya saka ma nake ce mata Hajiya tambaya. Na ce ki ɗauki ledar nan ki shiga cikin gidan nan ki yi sallama. Idan kika gaishe su ki ce ina Anti Mariya. Idan aka nuna miki ita sai ki bata ledar. Ki ce wai saraba da Anti Rabi Injinur. Daga wannan ban ce ki daɗa ba kuma ban ce ki rage ba. Gyaɗa min kai ta yi alamar ta gane kafin ta ɗauki ledar ta fita daga motar. Ina zaman jiran fitowar ta can sai ta fito ta nufo motar. Hango Anti Marya na yi wadda duk wannan tsawon shekarun ba ta wani canja ba sai ya ƙiba da ta ƙara wadda na fi zargin a wannan 'yan kwanakin ta yi su. Ta biyo bayan Ummu sai faman magana take yi. Ina ita Nur ɗin take da ta aiko ki? Ke wai ba magana nake yi miki ba? Ganin dai tana ƙoƙarin buɗe mota ta shiga ya saka Anti Marya ta riƙo hannunta ta ce dan Allah ki nuna min Nur ɗin. Na raɗe ina son in nemi yafiyarta domin bayan ta bar gida na fahimci sam sam abin da na yi ban kyauta ba, amma ban san inda zan same ta ba, bare kuma na saka ran cewa za ta yafe min. Ta ƙarashe maganar tana wani sharce hawaye wanda suka saka tausayinta ya kama ni, domin idan dai da gaske take yi ta yi nadama, to ban ga dalilin da zan riƙe ta a cikin zuciyata ba. Don ko babu komai ta yi min alkhairi da dama wanda a duk lokacin da na tuna sai na ji sharrin nata baya wani tasiri a cikin zuciyata. Gan dai da gaske take yi ba za ta saki Ummu ba. Ala dole na yi magana na ce Anti Marya ki sake mata hannu. Kamar wadda wutar lantarki ta danƙe ta haka ta yi saurin sakin hannunta. Ta maido da dubanta wajen da ta ji sautin muryata. Sai na sake cewa ki sake mata hannu tun da dai gani. Ta kuwa zagayo inda nake sai na buɗe motar na fito. Aiko sai ta rungume ni tana mai fashewa da kuka ta ce Nur ki yafe mun. Dan Allah ki yafe mana abin da muka yi miki. Gaba ɗayan mu mun yi nadama. Safiya har rashin lafiya ta kwanta wanda kusan kowanne lokaci sai ta riƙa kiran sunanki. Ita ma Rabi ta yi nadama. Dan Allah Nur ki yafe mana kin ji? Cire ta na yi daga jikina kamar wata ƙaramar yarinya. Na share mata hawaye na ce na yafe muku. Allah ya tsare gaba. Sai yanzu kawai na ga ta yi murmushi tare da faɗin mu shiga daga ciki mana ku gaisa da Rabi. Ummu rufe motar ki zo. Na faɗa kafin na bi bayan Anti Marya. Shigar mu cikin falon kenan sai ga Ummu ta miƙo min wayata tana faɗin momi ana kiran ki. Daga kiran na yi tare da yin sallama. Ganin Bintu ce mai kiran daga can ɓangaren ta ce ina Ummu. Alex ya ce min ya ganta tana kama da Habib. Dariya na yi na ce ya kuwa cuce ki idan sai ya sanar da ke labarin. An kusa sati 2 fa da ya sani. Wani irin ihu ta buga tana kwalla masa kira. Ni ko na fashe da dariya. Na ce to shikenan idan kika gama yi masa tijara sai ki ƙara kira. Ita kuwa ga ta a kusa da ni. Yawwa zan kira zuwa anjima kin ji? Sai ta kashe wayar. Na juya inda nake jin kamar alamar mutum a tsaye yana kallo na. Aiko muka yi ido biyu da Anti Rabi. Ita ɗin ma tamkar yadda Anti Marya ta yi haka tace ta faru. Haƙuri ta shiga bani. Na ko ce da suna yafe musu dukkaninsu. Domin idan da ba su kore ni daga gidan ba, wannan alkhairin ba zan same shi ba. Tambayar ta jefo min ita ce ta maido da ni daga duniyar tunanin da na shiga. Ta ce Nur ina abin da kika haifa? Sai yanzu ne ma na tuna ashe cikin jikina ne musabbabin korata da suka yi. Sai kawai na ce ga ta nan, ɗayan kuma yana wata ƙasar. Da mamaki Anti Marya ta ce su biyu ne kenan? Gyaɗa mata kai na yi sai kawai na ji ta ɗauki kalmar shahada tana faɗin ikon Allah. Da Safiya ta tafka babban kuskuren kashe rai har guda biyu. Mun ɗan taɓa hira da su kafin na ce za mu tafi domin an ce kar mu yi dare. Wai sai a lokacin ne Anti Marya ta ce ba za ki jira kawun naki ba, zai ji daɗin ganin ki fa. Girgiza kai ne na ce zan dawo wani lokacin. Kawai dai ku ce ina gaishe shi na zo baya nan. Daga haka na kama hannun Ummu muka tafi muka bar gidan. Kamar yadda na saka a cikin raina na san sarai sai Ummu ta yi tambaya. Ai kuwa ta ce momi su kuma waɗannan ɗin fa. Amsa mata ne da cewa matan kawuna ne. Ban gama shiryawa ba ta ce momi ina mamarki da babanki to. Amsa mata na yi don na san idan ban bata amsa ba ba za ta ƙyale ni ba. Na ce mata babana ya rasu amma mamana tana nan zan kai ki sai ki ganta wata rana ko? Gyaɗa kai ta yi alamar ta gamsu kafin ta ce momi na ji kin ce mu biyu kika haifa. San ban yi tunanin wannan tambayar ba amma tun da dai ta riga da ta tambaya ya zama dole na bata amsa sai na ce ko biyu ne na haifa ke da ɗan uwanki. Ta ce ina son ganin sa. Ta faɗa kai tsaye. Sai da na taka birkin motar kafin na waigo na kalle ta na ce ba shi da lafiya ne kuma ke kaɗai ce zaki iya ceto rayuwarsa. A ruɗe ta ce don Allah momi ki kai ni wajensa, Allah zan cece shi. Jinjina kaina ne ce Ummu zaki iya tabbas.
Sai dai kuma akwai matsala. Ban gama rufe bakina ba ta ce, "Momi, wace irin matsala ce wannan?" Na ce, "Dadinki ne matsalar, Ummu Habiba. Idan kika bari dadinki ya san cewa kina da ɗan uwa, zai raba ni da shi. Sannan kuma ke ma ba za ki sake gani na ba." Shiru ta yi tana kallo na, duk da dai na san wasu maganganun bai dace na riƙa yin su tare da ita ba, amma kaifin basira da hazaƙar take da shi su ne suke ƙarfafa min gwiwa a kowane lokaci, har nake iya faɗa mata wata maganar. Ta ce, "Momi, insha Allah ba zan bari daɗi ya sani ba, sannan kuma a shirye nake don ganin ya rayu ko don mu riƙa wasa da hira da shi a nan gaba." Ajiyar zuciya na sauke jin abin da ta faɗa kafin na jinjina kai na ce, "Sati mai zuwa za mu tafi. Na sanar da dadinki, amma na ce da shi wajen wani taro za mu je." Gyaɗa kai ta yi, sai na yi wa motar ki na nufi unguwar da za ta sada ni da gidan Mama Safiya, duk da bani da tabbacin ko zan same su a gidan bayan shekara 9. Ina gama fakin a ƙofar gidan, komai da ya faru da ni a wajen ya dawo min sabo. Fitowa na yi daga motar, ina riƙe da hannun Ummu. Ina jinjina girman hikimar Ubangiji. Na bar ƙofar gidan tana ciki, sai gashi yanzu kuma na dawo ina riƙe da hannunta a shekarun da za ta iya yi wa kanta dukkan abin da ya dace. Kwankwasa ƙofar gidan na yi, jim kaɗan aka zo aka buɗe gidan. Tozali na yi da mijin mamana, wanda ta kore ni daga gidan akan burinsa na kar na zauna masa a gida. Tsayawa ya yi yana kallo na, don ga dukkan alamu bai gane ni ba. Don ko da can baya ba wani sani na yayi sosai ba. "Baiwar Allah, wa kuke nema?" Ganin dai da gaske bai san ko ni ɗin wace ce ba, sai nace, "Safiya nake nema." Jim kaɗan yayi kafin yanayin fuskar sa ya canza. Safiya ba ta da lafiya, ba ta gane wanda yake kanta. Wani irin tashin hankali ne ya ziyarce ni. Sai dai kuma a lokaci ɗaya na ji wani irin sanyi ya rufe ni. Domin ko babu komai zan taimaka mata a daidai lokacin take neman taimako na. Sai na ce, "Zan iya ganin jikin nata?" Bai ce da ni komai ba, sai matsawa da yi daga jikin ƙofar gidan. Na ce, "Ummu, koma mota ki jira ni, yanzu nan zan fito." Ba ta yi yunƙurin tambaya ta dalili ba, ta juya ta koma. Wannan lamari ya yi min daɗi, don ban san a halin da zan tarar da mama ba. Ba zan so ta yi tozali da ita a cikin wani mugun yanayi ba, har kuma ya taɓa mata ƙwaƙwalwa. Cikin gidan muka shiga, hankalina ya yi masifar tashi ganin mama a kwance, ga dukkan alamu ko motsi ba ta yi. Ga kuma su Khadija sai kuka suke yi, da sauri na ƙarasa kusa da ita, yanda ta rame ta yi baƙi, kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tana cikin tashin hankali. Miƙewa na yi tsaye, duk da dai ban cire fuskar queen ɗin da ke kan fuskata ba har lokacin. Na ce da mijin nata, "Tun yaushe take wannan ciwon?" Kusan wata 2 kenan da komai ya rikice mata, amma tun bayan da ta shiga yawon neman ‘yarta Nur ta rasa, sai cutar hawan jini ta kama ta. Tun muna ƙoƙarin kwantar mata da hankali har ciwo ya ci ƙarfinta, aka fara yawon asibiti neman magani, sai ya ja bakinsa ya shiru. Can sai Khadija ta ce, ganin ta ƙi warkewa, shi kuma baba sai ya ce ba shi da kuɗin da za a ci gaba da yin magani. Muka tattara muka dawo gida, amma kullum jikin nata ƙara rikicewa yake yi. Shiru na yi, ina nazarin ta ina zan fara wannan al'amari. Abu ɗaya na fahimta, ga dukkan alamu don ba shi da kuɗin ne, a yanda yake cikin damuwar nan, idan da yana da kuɗi, da ya taimaka mata. Sai na ce, "Ka ɗauke ta mu je mota, ni zan biya duka maganin da ake buƙata." Tamkar ya ari baki wajen ƙoƙarin yi min godiya, sai kawai na yi murmushi na yi gaba zuwa mota. A bayan motar na tarar da Ummu, sai kallon hotuna na take yi a wayata, wanda mafi akasarinsu duk na talla ne da na yi. Na ce, "Tashi mu koma gaba, za mu kai wata asibiti." Fitowa ta yi ta koma ta zauna. Daidai nan kuma Khadija da mijin mama suka fito tallafe da ita, na buɗe musu motar suka shigar da ita. Sai na ce da Khadija ta dawo gaba su zauna da Ummu. Na fara driving kenan ta fara yi min tambayoyin nata. "Momi, ya aka yi shi ban ga hotonsa ba a cikin wayarki?" "Babu hotonsa, zan nuna miki idan muka je gida." Na ba ta amsa ina addu'ar kar ta sake jefo min wata tambayar. Sai kuma Allah ya amshi roƙona. Har muka isa asibitin bata kuma cewa komai ba. Emergency aka nufa da ita. Na kalli agogon hannuna na ga dab da kiran magariba ne. Sai na buɗe jakata na fito da kuɗi masu yawa na miƙa masa. Na ce, "Ku kula da dukkan abin da za a buƙata. Sannan a nema wa yaran da suke gida abin da za su ci. Zan tafi, zuwa da safe zan zo sai likitan ya yi min bayani." Godiya ya shiga yi min, ban tsaya sauraron sa ba, don hankali na tuni ya tashi gudun masifar Samir. Domin idan muka yi magariba ɗin babu ruwansa, gobe sai ya ce ba zan fita ba. Gudun da nake yi da motar har sai da Ummu ta ce, "Wai momi, dan kar daɗi yayi faɗa ne?" Na gyaɗa mata kai alamar haka ne. To idan zai yi faɗa za mu ce masa wata muka kai asibiti. Aikin ga aikin lada ne, ba zai yi mana faɗa ba. Murmushi na yi lura da ta fara fahimtar abu mai kyau. Na ji daɗi sosai a cikin raina. Sai ta kuma cewa, "Amma momi, yaushe za ki zo na nuna miki granny na?" Shiru na yi don ban san abin da zan ce da ita ba, sai na ce, "Ki bari sai na tambayi dadinki." Murmushi ta yi ta ce, "Ai da mun je zan tambaye shi da kaina." Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.